Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sai dai mai sauraro, ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku shirin gidan sarauta. Sai dai a yanzu to fa an yanka ta tashi yacca mai martaba ya yi farin ciki ga ɗansa Prince Bello, ganin ya yi biyayya ga abin da yake so. Kuma ya ce mutum ba abin da zai roƙa bai masa ba. Sai dai mai martaba ya yi farin ciki ga abin da Prince Bello ya aikata, ganin ya saki matarsa Bintu. Ya ce shi fa bai taɓa tunanin a yanzu zai saki matarsa Bintu ba. Sai dai ya masa alƙawarin komawa sarautarsa. Ya ce mai sauraro, mai martaba ya yi wa Prince Bello alƙawarin ganin cewa a yanzu zai kawo masa wannan sarauta. Sai dai an yi wa Prince Bello alƙawarin za a naɗa shi, zai koma bakarsa ta kan aikinsa ta da. Daman an ce Ma'azzam riƙon ƙwarya aka ba shi. Ganin cewa Prince Bello a yanzu Prince Bello bai bi umarnin iyayensa ba. A yanzu iyayensa suka ɓata rai, ganin cewa a yanzu mai babban ɗaki ta yi ɓata rai har ganin ta yi fara gaba da ɗan da ta fi ƙauna, Prince Bello. Sai dai mai martaba abin da mai babban ɗaki ta aikata shi ne ya sa shi ma ya ɓata masa rai, ganin cewa ya ce kawai a cire Prince Bello ga sarautarsa da ke kai. Sai dai amma a yanzu mai babban ɗaki ta ce muddin tun da Prince Bello ya gano abin da ya aikata daga baya ba shi da amfani, ya tuba. Kuma daman ta ce duk abin nan da suke yi akan matarsa ce Bintu, ganin cewa ya ƙi sakarta. Amma tun da a yanzu ya sake ta, babu lalle babu dole, dole Prince Bello zai koma kan bakarsa ta kan sarauta. Sai dai ta nemi Ma'azzamu ya haƙuri, ganin cewa a yanzu damar riƙon ƙwarya aka bashi. Sai dai ta ce da Ma'azzamu ya haƙuri, ganin Prince Bello ai shi ne babba, a yanzu an mai da shi kan bakarsa. Mai martaba dai ya ƙarin bayani ganin cewa da Ma'azzam ya ƙara haƙuri shi ma a kan sarautar da aka karɓa. Ganin cewa ya ce kar ya yi tunanin wai kawai don ba a son sa aka ƙwace wannan sarauta. Ganin Prince Bello ya haƙuri ga matar da ya sake, kuma ganin hankalinsa ya kwanta da nutsuwa. Sai dai mai martaba ya yi wa Prince Bello alƙawarin zai ba shi sandar sarauta, kuma muddin idan yana raye ba abin da zai nema bai masa ba. Kuma ya ce abin da Fa'iza ta mai har yanzu dai yana ƙara ɓata masa rai, ganin cewa ba ta aikata daidai ba. Amma ya ce ya roƙi Allah, Allah ya ba shi mafi alkhairi wacce ta fi Bintu. Idan kuma Bintu ce mafi alkhairi, Allah ya ƙara dawo mai da ita cikin zuciyarsa. Sai dai ya ce da Fa'iza ya haƙuri da abin da har yanzu Fa'iza ta mai. Ita dai Fa'iza dai ta nemi alfarma wajen Prince Bello ganin cewa ya haƙuri da abin da ta aikata. Sharrin zuciya ne fa. To fa mai sauraro, sai dai ka ci gaba da bibiyan mu ganin mun ɗora muku bidiyon ga Fa'iza ga Prince Bello, kuma ga Yarima ga mai banɗaki ga Tafida. Yadda mai Yarima ya haɗa musu babban taro ganin cewa Fa'iza ta nemi alfarma Prince Bello ya haƙuri ga abin da ya yi. Sai dai mai sauraro, idan wannan ne kasance shigowarka ta farko wannan tasha, ina mai roƙonka ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Mun gode mai sauraro, sai dai mai sauraro ka ci gaba da bibiyan mu ganin mun ɗora muku wannan.